أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يفوق ويعلو ويفضل حمد الحامدين، رب الأولين والآخرين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأكرمان على أشرف خلق الله، خيرة الله من برية الله، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Ina yi wa ‘yan uwa baki ɗaya maraba da barka da zuwa, tun da kan manya-manyan baƙinmu a sahun gabansu mai girma Makaman Gado da Masu, da mai girma Honorable Alhaji Hamza Darma, da kuma babanmu sarkin malaman Getso, Shehu Khalil, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara tsawaita mana kwanukansa, zuwa kan ɗaukacin manyan baƙin da nake roƙon afuwa ba tare da ci gaba da kama sunaye ba, ɗaukacin muƙaddamai, limamai, hafizai da sauran 'yan uwana ɗalibai Muhammadawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga kuma manyan shehunan namu na ƙasar Turkiya a daidai wannan lokaci, su ma Allah ya kawo mana su, sun iso wannan majalisi mai albarka. Da yawun ku baki ɗaya ina musu maraba da fatan Allah ƙara man nasara, Allah sa mu lafiya mu kammala lafiya, albarka sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ظلمت سنة من أحيا الظلام إلى أن اشتكت قدمه الضر من ورمي. مولاي صل سلم دائما أبدا على حبيبك خير
الخلق كلهم.
وشد من سغب أحشاءه وطوى تحت الحجارة كشفا مترف الآدم.
مولاي
صل وسلم
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وراودته الجبال الشم من ذهب عن نفسه فأراها أيام شمامي.
مولاي صل وسلم دائما أبدا
على حبيبك خير الخلق
كلهم.
وأكدت زوده فيها ضرورته، إن الضرورة لا تعدو على العصام.
مولاي صل
وسلم دائما أبدا
على حبيبك خير الخلق كلهم.
وكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة لولاه لم تخرج الدنيا من العدم.
مولاي صل وسلم دائما كلهم.
محمد سيد الكونين والثقلين والفارقين من عرب ومن عجم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
محمد سيد الكونين والثقلين والفارقين من عرب ومن عجم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم. Amin wa iyakum. To saboda ƙurewar lokacinmu, a gurguje za mu ɗan tsinci tsaraba daga wannan bakan damiya ta Sayyidina Rasulullahi ta Imamuna Albusiri, babban bamba ɗan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ɗorawa akan karatuka da suka gabata shekaru aru-aru. Imamun Al-Busiri ya ci gaba da cewa: zalamtu sunnata man ahya zalama ila an ishtakat qadamahu durra min warani. Wannan ci gaba ne daga faɗinsa da yake cewa: walam usalli siwa fardin walam asum. Yana tawadu'u, yana akan gwadaman dullu da inkisaru, yake cewa shi ragon bawa ne, ba wani nagartaccen bawa ba ne. A ibada yake cewa bai tanadi ko tattali ko guziri na wata nafila ba. In sallah ce, ba wata sallah shi da ya in ban da farilla. Idan azumi ne, ba wani azumi da yake yi in ban da azumin farilla. Wannan mashaya ce irin ta manya-manyan ahalullahi, mashaya ta azzullu wal inkisar, mashaya ta tawazu, mashaya ta narkewa a cikin ganin girman Allah da kwarjinin zatin Ubangiji tabaraka ta'ala, wanda bawan da ya zaune a cikin ganin girman Allah to ba zai ga kansa ba, zai ɓalɓaltar da kansa ne, zai wofintar da kansa ne. Irin wannan mashaya tasu yake cewa shi baya wata sallah sai ta farilla, baya wani azumi sai na nafila. Ga shi daga cikin waɗanda Allah yake cewa kanu qalilan minan layli ma yaj'una wa bil ashari hum yastaghfiruna. Imamu al-Busiri a cikin waɗannan bayan yake, yana da cikin suwa muddahari. Amma irin wannan mashaya ce ta ahlullahi, wace ita ce babbar mashayar da wannan ɗariƙa ta mu ta Ƙadiriya ta yi fice da ita a tsakankanin gaba ɗayan ɗariƙu na ahlullahi. Ɗariƙar Ƙadiriya, kamar da Aminu Jeji yake faɗa, alƙadiriyatu tariqul izzati likauniha mashrabuha fi dhillati. Wanda aiki da irin wannan mashaya ta Ƙadiriya ne za mu ga Maulana Amirul Jaishi, Allah ƙara yadda gare shi, a cikin tasa bakan damiyar yake faɗa, yana cewa: wallahi billahi al'azim laysa li min dharratin min fi'li ahli salah. Wallahi billahi al'azim laysa li min dharratin min fi'li ahli salah. Gashi ko sunansa ba, yaya sunan nasa ne? Kwana sallah.
Amma kwana sallah shine yake cewa wallahi billahi alazim laysa li min dharratin min fi'l ahli salat. Gashi kuma sarkin zikiri, kamar da huɗu masa ta ban kwana, huɗu masa ta ƙarshe yake faɗa, yake cewa Allah ka shaidar ka ce mu ambace ka, ko mun ambace ka irin yadda duk ka ce mu ambace ka mun ambace ka. Ka ce mu yi a tsaye mun yi, ka ce mu yi a zaune mun yi, ka ce mu yi a kwance mun yi, ka ce mu yi a kashin gide mun yi, mun ambace ka a bisa kowane hali. Amma shi ne ke cewa wallahi billahi alazim laysa li min dharratin min fi'li ahli salat. To irin wannan kadamin ne Imam al-Busiri yake faɗa, walam usalli siwa fardin walam asul. To gini akan wannan shine yake cewa zalamtu sunnata man ahya zalama ila an ishtakat kadamahu dhurra min warani. Wai saboda baya sallan nafila a falisanul dulli wal inkisari wal khushu'i wat tawadu'i, wai tunda baya nafilfili a sallah, baya azumi na nafila na tadawu'i, a dukkan wato teku ta nafila yake cewa shi ba shi da rabo a ciki, akan farilla kurin ya tsaya. Shi ne yake cewa zalamtu sunnata man ahya zalama, ya ce na zalunci da wannan ragwanci nawa, da wannan lalaci nawa, da wannan kamfar bautatawa, da wannan rashin taɗawu'i, rashin nafilfili nawa, to na zalunci sunnar babban bawa, babban barde na bakin Allah, wanda a kullum daransa raya shi yake yi. Daren ma'aikin Allah irin yadda ranarsa take a raye, haka daren ma'aikin Allah yake a raye. Daga Allahu akbaru sai sani Allahu liman hamidahu, shi ne yake tsaye a gaban Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allahu liman hamidahu, ila an ishtakar kadamahu durra min waradi. In ya gurfana gaban mahalicci ya dinga tsayuwa, yana rankwafawa, yana dukawa, yana gurfana, ya dinga kenan har sai daga digan shugaba sallallahu alaihi sallama har sai sun yi kumburi. Wannan irin wannan wata rana Ummul mu'minina sai da tuna Aisha, Allah ƙara yadda gare ta, ta ga wannan hali matsananci da ma'aikin Allah ya shiga yana ta ibada, ƙafafuwa sun kumbura, ga yanayi na rashin cin abinci, yana cikin tsananin yunwa, amma daga takabira sai tasbihi sai tahmidi sai tamjidi ga Ubangiji tabaraka ta'ala, ta fashe da kuka saboda jin kan ma'aikin Allah. Sai take cewa ya Rasulullahi, ya za ka kallafa kanka wannan wahala, wannan azaba haka, bayan Ubangiji ya ce ya gafarta maka abin da ya gabata da wanda ya jinkirta? Da za ka yi masa wani abu wanda yake ba daidai ba, Allah ya ce baya neman ka da komai, ya yafe ma, ya gafarta ma, to me na wannan wahala ya Rasulullahi? Sai na Rasulullahi sai ya ce da ita, ya Aisha, afala akunu abdan shakura? Baki Allah ce da Allah ya mun wannan baiwa, ya mun wannan karamci, ya mun wannan falala, ni kuma ba na kasance mai yawan godiya ga Allah ba. To shine Shehu Busiri yake cewa shi fa shugaban namu, shi jagoran namu, Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, ga halinsa, raya dare yake yana gurfana a gaban Ubangiji tabaraka ta'ala, qiyamul layli yake, tahajjudi yake a bisa tutur a kowane lokaci, saboda bin umarnin mahaliccinsa. Wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka ase an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Shine shi kuma yake rankwashin kansa, yake kula ga kansa, wanda alal haƙiƙa maganar yayi ta, amma shi kamar da na faɗa da harshen tawabu'u ne da dullu da inkisaru yake faɗa, ba da harshen haƙiƙa ba. Mu ne masu wannan halin da ya faɗa, mu ne marasa na fulfulin, mu ne waɗanda muke fata ma Allah ya taimake mu farillan ma ta tsaya, to mun gama arziki.
Amma Imamu Al-Busiri tuni ya yi shalalleku, ya yi fintin kau irin yadda su Amiru Jeshi suka yi. Allah ba mu albarkacinsu, Allah hore mana kwaikwaita su. To wani zalunci ya wannan sunna ta sayyidina Rasulullahi shine cewa wai bai yi koyi da sunna ta ma'aikin Allah ba. Saboda ga yanda manzon Allah yake, shi ma'aikin Allah saboda tsabar nafilar kwana yake yana nafila har diga digansa su kumbura, har sai da Allah ya ja masa linzami ma sai da aka taka masa burki, aka sauka masa da tahi ma anzalna alayka alqur'ana litashqi. Haka Allah ya sauka masa da ya ayyuhal muzammilu qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattil alqur'ana tartila. To shine Busiri yake cewa ai tun da bai bi irin wannan halin na manzon Allah ba, ya takaita akan farilla, to ya zalunci sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me ya kamaci sunna ga dukkan musulmi yayi mata? Bi koyi. Da haka a yanda ba mu sunnar Manzon Allah ba, a yanda ba mu yi koyi da sunnar Manzon Allah ba, me muka yi? Mun zalunci sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yake cewa zalamtu sunnata man ahya zalama ila an istakat qadamahu dhurra min warai wa shadda min saghabin ahsha'ahu wa qawa tahta al-hijarati kashhan mutraf al-adam. Daga irin dai wannan sunna wacce na zalunta, daga irin wannan shiyamu da makarimu na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shine bawan da saboda tsananin yunwa, amma yunwa ba ta hana shi ya kwana tunkul yana gaida Allah, yana ruku'i, yana tsayuwa a gaban Allah, yana mai sirmanyawa, yana faɗuwa, yana sujjada a gaban Ubangiji tabaraka ta'ala. Wanda saboda tsananin yunwar har dutse yakan ɗora akan ruwan cikinsa sallallahu alaihi sallama, ya ɗauko kumantaka ya tamke cikin ya ɗaure, wanda ya danna da wannan dutse ya naɗe fata ta wannan ciki nasa mai albarka maɗaukaki, fata wacce take mai laushi mai taushin gaske mani'imciya. Amma tare da haka a irin wannan rayuwa da manzon Allah yake, rayuwar da babu wani talaka da zai iya yadda ya iya irin wannan rayuwa, a kwana ba a ci ba ba a sha ba, a sake wani kwanan ba a ci ba ba a sha ba, a sake wani kwanan ba a ci ba ba a sha ba. A gidan ma'aikin Allah, kamar da sai da tuna Aisha Allah kare da gare take faɗa, ta ce wallahi mun kasance a gidan manzon Allah sai mu jera wata guda ba a ɗora tukunya ba, wata guda kwana 30. In kunna alu Muhammadin lanam kusu shaharan ma nastawqidu nara, in ji Ummul mu'minin Aisha Allah kare da gare ta. Ta da wannan tsananin yawa kuma haka zai tashi ya duka ya gurfana ya gadi gadi gaban mahaliccinsa, ya kwana yana gaida Allah. To wannan hali da yanayi matsananci na rayuwa da sayyidina Rasulullahi sira ta kai ta mana ya rayu a cikinsa, ya rayu ne saboda tsananin talauci irin wannan rayuwar, ya rayu ne saboda ba shi da hali, saboda ba shi da iko, saboda ba shi da cin yau ɗin ba shi da na gobe, saboda ba shi da abin masarufi, ba shi da abin kashewa, ba shi da abin ɓatarwa. Ya zai masa dole ne ba shi da wani zaɓi illa ya irin wannan rayuwa. Shine ya ce a ina kar ka wannan kuskure. Ai shi shugaban namu warawadatul jibalu shummu min zahabin an nafsi fa araha ayyama shamani. Ba bisa talauci manzon Allah yi wannan tsananin talauci ba, ba bisa talauci sai na Rasulullahi yi wannan tsananin yunwa ba, ba bisa talauci ne sai na Rasulullahi yi wannan makamancin siyamu dahar ba. Ai a fagen wadata, a fagen yalwa, a fagen mallakar abin duniya, sai na Rasulullahi ya fi dukkan wani mawadaci wadata. Sai na Rasulullahi ya fi dukkan wani mai kuɗi kuɗi. In ana jeran mawadata a duniya tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshen duniya, Babban mawadacin da Allah bai taɓa mawadaci irinsa ba shine sayyidina Rasulullah, saboda shine wanda Allah ya aiko mala'ika aka yi masa tayi na amayan masa da manya-manyan duwar watsun birnin Makka, gingima gingiman duwar watsu da suke a birnin Makka. Wanda kullum na zo kan wannan ina faɗa ba wanda zai fahimci me ake faɗa ana zancen waɗannan aljubalu shummu ɗin, waɗannan gingima gingiman duwar watsun, sai wanda ya taɓa zuwa umara ko ya taɓa zuwa aikin hajji. Da in baka je ƙasan nan ka ga irin duwar watsin da suke a garin na manzan Allah ba, waɗanda ake faɗa su aka yi manzan Allah ta yi a mai da su zinarai, ba za ka san me ake magana a kai ba. Mu dai a Kano iyakacin mu Dala da Goron Dutse, su kenan duwatsun nan. A mu a wajen ma ai ba tudu ne, kana ji wai dutsen ma gauro ne, gauron dutse ma ke ce masa. To wannan ai bai fi kamar tubali ba a duwar watsin Makka. Da dalan da Goron Dutsen in ka haɗe su gaba ɗaya ba su kai tubali ba in ka kara akan girman wani dutsen da yake a birnin Makka. Waɗannan duwar watsin su aka turo mala'ika ake masa tayi in yana so a mayan masa da su tataccen zinari, kuma su abuce shi ya zama inda duk yake su zama tafi da gidanka. Eh, kamar ATM ɗin nan, inda duk yake kuma gashi ga mashin ɗin kuɗin, ya dumbuji abin da yake so ya irin tasarrufin duk da yake so ya da shi. Amma sai na Rasulullah ya ce a ya gode wa Allah akan wannan karamci da wannan falala, ce amma baya son haka. Me kake so? Ya ce in aka bashi abin da zai ci a yau, gobe kar a bashi. Idan ya ci abinci yau, ya ce gobe yunwa ke so ya ci. Sallallahu alaihi wasallam. To shine Imam al-Busiri yake faɗa kar mu cewa zuhudin na sayyidina Rasulullahi zuhudi ne irin na sauran mutane. Mafi yawan mutane suna yin zuhudi ne saboda ba su da halin saɓanin zuhudin. Idan ka rasa yadda za ka yi a duniya sai ka ce ka yi zuhudu, in ba ka da cin yau ba ka da na gobe sai ka ce kana zuhudu. Wannan ba zuhudu sunansa ba. In ma za mu kira shi zuhudu to ba kai ne mai zuhudun ba, ita duniyar ita ce taimaka zuhudu. Da haka mafi yawan mutane da suke zaton suna zuhudu ba zuhudu suke ba, ita duniyar ita ce zahida, ita take musu zuhudu. Amma sai na Rasulullah shine mai haƙiƙar zuhudu, wanda an ba shi damar ya mallaki abin da tun daga farkon halitta har ƙarshen ta Allah bai taɓa mallaka wani makhluki ba, amma sai na Rasulullah ya fatali da shi ya ce baya so. Da zaɓinsa da ganin damarsa ya ce rayuwar talaucin yake so, ce rayuwar ƙuncin yake so, ya ce rayuwar yunwa yake so. Ma'aikin Allah ya nuna mata dukkan ɗaukaka. Ba za mu fasara wannan a girma a janibin ma'aikin Allah ba, da ba ma'aikin Allah ba ne sai mu ce da wani ne sai mu ce ya nuna musu girman kai, amma sai mu yi dabara ai ba za mu saki girman kai akan manzon Allah ba, sai mu ce girman rai.
Allahu Akbar.
Sai ya nuna musu girman rai sai na Rasulullahi. Fa'araha ayyama shamami, sai na Rasulullahi ya nuna wa duniyar da duk tarkacen da yake cikin ta da duk dukiyar da ta kunsa din, sai na Rasulullahi sai ya nuna musu girman rai, ya nuna musu ba su isa ba, ya nuna musu ya fi ƙarfinsu, ya fi ƙarfin zinare bari azurfa. Ina ganin muna iya tsayawa tun da dai abu ne muke na neman to shi kenan mu tsaya iya nan. Allah ya sanya albarka. Amin. Kafin na miƙa muku makarfon, akwai saƙo wanda a iya tunanina da ganina wannan saƙo yana da matuƙar muhimmanci, wanda nake so na iyar da shi gare mu al'ummar musulmi. Musulmi mun yi nisan kiwo, mun nausa dawa, mun shagala da kawo kanmu, Ƙadiriya, Tijjaniya da kuma sababbin waɗanda suka shigo suka tarar da mu, Wahabiya, da na ƙarshen nasu kuma shigowa Shi'a. Ya zama musulmin ƙasar nan ba mu da aiki illa karo da juna, illa gaba da juna, illa yaƙar juna. Kuma wannan gaba da wannan yaƙar juna Hawa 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 hawa, Ƙadiriya da Tijjaniya a gauza karo, sannan kuma Ƙadiriya da Wahabiya a gauza karo, Tijjaniya da Wahabiya a gauza karo, kuma Ƙadiriya da Ƙadiriya ma a gauza karo, kuma Tijjaniya da Tijjaniya ma a gauza karo, kai ita ma Wahabiya da Wahabiya ɗin a gabza karo, sannan kuma Ƙadiriya da Wahabiya da Shi'a a sake gabza karo. To haka haka haka, wato musulmin ƙasar nan sun zama kamar 'ya'yan awaki daga karo sai karo. To mun shagala shekara da shekaru da wannan mugun aiki, da wannan ƙazamin aiki. Ga abin da Allah ya gaya mana ya tsawatar da mu, gashi nan yana faruwa, muna ji muna gani. Ubangiji tabaraka ta'ala yana cewa wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Wala tanaza'u, Allah ce kar ku yi jayayya da juna. In kuka jayayya da juna, kuka yi saɓani da juna, fatafshalu, sai ku ragwaje ku kasa fuskantar irin abin da ya wajaba ku fuskance shi na ƙalubale da magauta. In kuma haka ta faru, wata zahabari hukum, ƙarfinku da daularku sai su ɓalɓalce su gushe gabarin doron ƙasa. To abin da Allah ya ce kar mu yin, mun yi shi. Abin da Allah ya ce in mun yin zai faru, kuma gashi ya faru din. Allah ya ce wala tanaza'u, musulmi sun ce sai sun yi tanazu'i. Allah ya ce idan an yi tanazu'i, idan an yi tanazu'i za a samu fashali, za a samu zahabun rihi. Gashi abin da yake faruwa gare mu kenan. Yau gashi lalacewar musulmi a ƙasar nan da ɓalɓalcewar lamarinsu ta kai ga haddin da a yau Kiristanci ne yake cida a ƙasar nan, Kiristanci ne yake cara a ƙasar nan. Masu shiga social media a yau sun san me nake faɗa. A yau kuna ganin irin da al'ummar mu da aka santa Hausa Fulani ba a santa da wani abu ba illa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. A yau Allah ya kawo mu lalacewar mu ta kai ga haddin da wai har Kirista zai ga arhar musulmi. Da muna ta ɓaɓatin cewa suna kiristantar da maguza, suna kiristantar da maguza, suna kiristantar da maguza. Yanzu an wuce wannan. Yau ba maguzawa ake kiristantarwa ba, musulmi zuriyan jikokin musulmi, tattaɓa kunne da ingiyi na musulmi, waɗanda ba abin da suka gada da kaka da kakanni daga la ilaha illallah sai Muhammadu Rasulullahi. A yau a dukkan jihohin nan namu wanda mun yi wannan da'awa shekara da shekaru, mun ce wai shari'ar musulunci muke yi. To duk wannan shari'o'in namu da muke da'awar shari'ar musuluncin, a yau ana nan ana kiristantar da masu shari'ar musuluncin. Masu ƙarajin nan kuma masu kishin shari'ar nan kuma a yau na rasa ina suka shiga, suna ina? An taso gagagagaga kamar guguwa, kamar gaske da shari'a, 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 shari'a. To yau mun tsinci kanmu mu ba ga shari'a ba, mu ga ba ga abin da ba shari'ar ba. To yau shi kansa musuluncin, mujarradin musuluncin a yau yana nema ya gagara, yana nema ya fuskara. Saboda yau 'ya'yan musulmin zuriyan ake bi ake halakarwa, 'ya'yan musulmin zalla yau ake bi ake kiristantarwa. Ana tutturo mana abubuwa cikin wayoyinmu, a turo mana bidiyo, muga jininmu, jinsinmu, Hausa Fulani, amma yau ba da'awar Muhammadu Rasulullahi suke ba, da'awar Jesus, Jesus Christ da'awar da suke kenan. Hausawa ne 'ya'yan Hausawa, jikokin Hausawa, Fulani ne 'ya'yan Fulani, jikokin Fulani. Wanda muka jaddada addinin, muka kafa shi, muka girka shi a ƙasar, amma yau lalacewa da ɓalɓalcewa ta kai ga a yau wayo a rasa ma ni in ma da masu ma ilhadi ma suka shigo ma na ma fi saurin fahimtar lamarin ma.
Amma yau a ce wai da da'awar Kiristanci a yau za a raba musulmi, a karɓe musuluncinsa, a miƙa masa Kiristanci, wata lalacewa ce ta kai wannan? Kana bautar Allah Tabaraka ta'ala, Allah ɗaya, a zo maka da alloli. Hankulan namu lalacewar tasu da riɓewar tasu har ta kai ga wannan haddi. Talaucin na al'ummarmu ya kai ga wannan haddin. Raunin imanin ko rashin nasa ya kai ga wannan haddin yau. A da zato muke a Kaduna ake wannan, a Jos ake wannan, a Katsina ake wannan, a Zamfara ake wannan. Wallahi sai gashi a satin nan na je wajen wani masoyi nawa, sai wannan magana ta taso. Muna kokanta wa juna irin yanayin da musulmi suka zama a ƙasar nan da halin da addinin musulunci ya tsinci kansa na wannan barazana da wannan musiba da ta tunkaro musulunci a ƙasar nan. Wallahi sai yake gaya min cewa ba zancen Katsina ake ba, ba zancen Kaduna ake ba, ba zancen Jos ake ba. Yace a Kanan nan, a Kanan nan musulmin da a yau an mayar da su Kirista, Allah ya yi yawa da su a Kano. Wace duk sanda zance ya tashi za ku dinga busa iska kuna cewa ai mu Kano, jihar Kano, musulmi mu 99 ne hamma da ɗigo tara, wai duk musulmi kashi 99.9, wai duk musulmi. Tatsuniya yadda kullum kuke hakaitarwa kenan, kuna fariya, kuna cika baki, kuna gururi. Allah ya rufa mana asiri. Amma ina tabbatar muku inda za a tantance a yau a gurguzun al'ummar jihar Kano, a ware a ji Kirista kaso nawa ne a jihar Kano, maguzawa kaso nawa ne a jihar Kano, sannan kuma a fitar mu ko musulmi kaso nawa ne, za a yi takaici. Da ana kukan jini, da masu imani da sai sun yi kukan jini. To wannan saƙo dai a mulmule shine saƙon da a kwanakin baya wani taro da gidauniyar gwamnan jihar Kano, Gwamna Ganduje, ta gayyace ni na hatamar musabaq alƙur'ani. Bayan an gama hatamar musabaq alƙur'anin, sai kuma aka zo da maguzawa sama da 200 a gurin za a musuluntar da su. Wannan abu ya ƙayatar da ni, ya burge ni, ya ban sha'awa. Na cika da farin ciki da murna. Na kalli dandazon maguza wannan ba daga Jos suke ba, ba daga Kaduna suke ba, daga ina suke? Daga ainihin jihar Kano suke, suna a wannan nahiya. Na kalli ɗaya karban sai na ga dandazo ne na rauna na malamai na musulunci, babu daga ɓangaren da babu. Ga malaman Ƙadiriya nan barjik, ga malaman Tijjaniya nan barjik, ga malaman Wahabiya nan barjik, kowa kuma hani'an. Da na kalli wannan fariƙanin guda biyu, da wannan rukuni na nan da wannan rukuni na can, ni sai hankali na ya tashi. Da aka man dama in zo in tofa kalma, wannan saƙon na rintsi ido shi na iyar a wajen. Na ce to ni saƙon da nake iyarwa a wajen nan babu wanda babu. Ga shehunan Ƙadiriya a wajen nan, ga shehunan Tijjaniya a wajen nan, ga shehunan Wahabiya a wajen nan. Na ce to ni abin da nake kiran al'ummar musulmi gaba ɗaya, dukkan ɓangarorin nan, da Ƙadiriya da Tijjaniya da Wahabiya, na ce kun ga abin da musulunci yake buƙata a wannan ƙasa tamu, wannan abin da aka yi fitamuhu miskun, cikamakon wannan biki da aka yanzu aka zo maguza wannan sama da 200 aka musuluntar da su. Na ce aikin da yake gaban ku kenan, aikin da yake gaban 'yan Ƙadiriya kenan, aikin da yake gaban 'yan Tijjaniya kenan, aikin da yake gaban 'yan Wahabiya kenan, aikin da yake gaban 'yan Shi'a kenan. Musuluntar da maguzawa da musuluntar da Kiristoci na ƙasar nan, inda muna da Yahudawa ma har Yahudawan mu musuluntar da su, ƙalubalen da yake gaban mu kenan. Na ce yanzu ya kuke ganin natija a cikin 'yan takaitattun shekaru aka ce ƙungiyar Izala da duk irin imkaniya da Allah ya bata iko da damammaki da ƙungiyar Izala take da shi, Ya zama ba rigima za ta dinga yi da musulmi da musulmi ba, ta koma ta shigala wajen musuluntar da maguzawa. A ce dukkan rukunin jama'ar Ƙadiriya da irin duk abin da su ma Allah ce musu, a ce ai 'yan shekaru ya zama ƙadira ba su da wani aiki illa niƙatawa birni da ƙauye, loko da saƙo, su dinga zaƙulo maguzawa suna musuluntar da su. A ce 'yan Tijjaniya ma haka za su yi. Na ce cikin 'yan shekaru ya kuke zaton ƙasarmu za ta zama? Akwai wani bamaguji da zai ragu a ƙasar nan da wannan ƙungiyoyin na musulunci sun fuskanci wannan amanar da Allah ya ɗora a bisa wuyan kowa? Su kansu kiristocin in aka shekara 10 a ƙasar nan ana wannan aikin, Ƙadiriya ya zama aikin da ta suka a gaba kenan, da awar Kirista zuwa ga musulunci. Tijjaniya ya zama ba ta da aiki sai wannan aikin, Wahabiya ta zama ba ta da wani aiki sai wannan. In aka shekara 10 a ƙasar nan, Kirista nawa ne zai rage a ƙasar nan? Amma ya lalacewa har ta zama yanzu har an rena ƙurar musulunci, an rena ƙurar mu, wai Kirista ne zai tsallako ya dinga shigowa har ƙasar Kano yana musulunta, yana kiristantar da musulmin Kano. Kirista ya shiga daula, headquarter daular Usmaniya, ya shiga Sokoto ya yi wasoso cikin al'ummar Shehu Usman ibn Fodiye ya mai da su Kirista. Ya shiga Zazzau, masarautar Zazzau, ya wauci abin da Allah ne kaɗai san abin da ya wauta, duk ya tura su cikin Kiristanci. Mu kuma muna nan muna bacci muna munshari, daga wane mushriki ne sai wane mushriki ne, wane dan bid'a ne, wane dan a za a yi maulidi ba za a yi maulidi ba, maulidi da kyau, maulidi babu kyau, maulidi da kyau, maulidi haramun ne, maulidi bid'a ne, maulidi kaza. Ana nan ana ta wannan aikin, su ko suna can suna tararakewa, suna tararakewa, suna tararakewa. Wallahi tallahi da Allah nake rantsayen ku, nan da duk aka zo za a tantance a san adadin musulmin da suke a Kano da gaske, a san adadin kiristan da suke a Kano da gaske, za a ji kunya. Wallahi sai an ji kunya. To kaji wa har cikin wai badawa cikin birnin. To wannan aikin Maulana Amir Jeshi farkon tasowarsa, malam a farkon tasowarsa bai damu da ya yaɗa ɗariƙar Ƙadiriya ba ko gwagwarmaya da wahabiya, saboda a sannan babu wahabiya. Wannan aikin na nashiru da'awat ilallahi shi malam ya sa a gaba. Yanzu ƙasashen Jos da suka san malam, Allah ya yi yawa da su. Dazuzzukan Jos da suka san malam, Allah ya yi yawa da su. Garuruwan da malam ya musuluntar da su a Jos, Allah ya yi yawa da su. A tambayi Ɗorawar Babuji, malam ne ya kai mata musulunci. A tambayi Yalwa, a tambayi Gindiri, Mangu, to a tambaye su duk malam ne ya je wannan jihadin. Duniya na kwance, sannan wahabiya ba ta taso ba. Malam yana cikin tsakiyar wannan aiki, liyaqdiyallahu amran kana maf'ula, kuma sai gobarar wahabiya sai ta barki. Da haka sai ya zama abin da ake cewa ana ta kai wa yake ta kaya. To zai je ci gaba da musulantar da maguzawa ne, shi kansa ma an mayar da shi cewa shi kansa ba musulmi ba ne. Da haka sai ya komo ma ya kare nasa musuluncin tukuna. Wannan shi ya jawo, amma ba don wannan tasgaro da muka samu ba ta kan ɓullar wahabiya da irin aikin da malam zai wa musulunci a yau a ƙasar nan na musuluntar da maguzawa da kiristoci, da ba haka ake, da ba ƙasar take ba yau. Amma Allah ya gani, dama haka Allah ya ce qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Yayi kuma Allah ya gani, kuma Allah ne shaida. Alhamdulillah, na iya da wannan sako a wancan taro, kuma Allah ya sa wa kalma ta karɓuwa daidai gwargwado. Da a lokacin da ne jawabin nan an ce a tambayi fuska labarin zuciya, wanda duk ka kalla a lokacin a sanda na iya da wannan amanar, duk musulmin da yake a wajen ba wanda kalma ta bata ratsa shi ba a lokacin. Kai in kare muku, da na gama jawabin, babban shehun wahabiya, wanda da a da ne ko malam ba zan ce masa ba, amma a ranar shi ya zo ya tare ni hannu bibiye min jinjina, ya shi min albarka, Malam Kabiru Gombe shi ya zo ya min jinjina, kuma tun da alkhairi ne abin da ya faɗa min ya min alƙawari sai na gaya muku.
Ya faɗa ya ce wallahi malam, mun wannan abu da ka faɗa shine amanar da ya wajaba a yau mu sauke ta, shine abin da ya wajaba a yau a ja hankalin musulmi a kansa. Ya ce kuma ina ya maka alƙawari, ya ce alƙawari ne wallahi tsakanina da Allah malam, na ɗaukan ma alƙawari sai mun sa an yi mitin na malaman ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa baki ɗaya. Ya ce kuma wallahi ba akan komai za mu mitin ɗin nan ba, akan wannan maganar taka za mu. Ya ce kuma in na tara su zan iya da amana, zan gaya musu wannan saƙon da gare ka ne da kwamandan ɗariƙar Ƙadiriya. Wannan shine kalmar Malam Kabiru Gombe da ya bayan na yi jawabin da na ya zo ya kama hannuna ya mun jinjina ya maraba da abin da na faɗa. Allah ya wafaƙar da mu, Allah ya zabarar da mu, Allah ya watsakar da mu, Allah kuma ya tabbatar diga mu akan doron as-sirat al-mustaqima alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Kuma ba zan ajiye wannan abin magana ba sai na miƙa tsantsantacciyar godiya da jinjina ga waɗanda duk suka bayar da gudunmawa akan kammaluwar wannan maulidi namu na Muhammadiyya, Jilaniya, Nasiriya na bana, wanda alhamdulillah ga dukkan alamu maulidi Allah ya shigo ya dafa ya goyi baya ya yi cikakkiyar nasara. Mun mance rabon da mu yi nasara irin wannan in ma mun taɓa yin ta. Ina iya ce ma ko wanda ma muka yi a can na ƙarshe a gidan Ƙadiriya bai kai wannan ba. Domin gode wa Allah, alhamdulillah alladhi bi ni'mati tatimmu salihatu. Bayan godiya ga Ubangiji tabaraka ta'ala, babban wanda nake jinjina nake miƙa godiya gare shi, Malam Askiya Turai. Allah ya ƙara masa albarka, Allah kuma ya zama gata ya jibinci lamura, Allah ninnin kalada. Ga kuma ɗansa da ya kasa tsaye kasa zaune ya ta faɗi tashi, Malam Misbahu, shi ma haka ya ta kan kajaura akan wannan hidima. To uwa uba kuma honorable ɗan halaliyar Amirul Jeshi kuma ɗan cikin gidan Amirul Jeshi mai girma Alhaji Hamza Darma, Allah ya saka masa da alkhairi. Ga kuma garkuwar tamu, garkuwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama, mai girma makaman gado da masu waɗannan bayan Allah da sauran barade zaƙaƙurai da tun daga sanda aka motsa wannan lamari sun kasa tsaye sun kasa zaune, ga sunan su Malam Nura ne, su Malam Yakubu ne. To kan na laifi wajen da na godiya dai ba sai na ci gaba da zayyanawa suna wane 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 ba. Allah yana sane da kowa, kuma Allah ya san abin da kowa ya na gudunmawa da dafawa da tallafawa a cikin wannan hidima. To Allah ya saka kowa da alkhairi. Yadda Allah ya damu a wannan majalisi mai albarka lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Kuma a yanzu za a yi fatiha kuma mu yi, saboda lokacin ya ja, dogon zangon da aka shato da za a yi na mokibin ba na ganin zai yiwu, sai dai mu yi takaitaccen daga nan zuwa unguwar Kabara insha Allah, kamar da aka yi waccan shekara. In Allah ya raya mu kuma shekara mai zuwa insha Allah, sannan an daɗa kuma ɗaukan izina, an shiga cikin shirin da wuri, an fara program akan lokaci, ya zama an dasa aya akan lokaci, to sai mu kuma shato mawkibin irin yadda Muhammadawa suka fi sha'awa suka fi buri a yi shi a ci a guma insha Allah ta'ala. Niyabatan an muridi wa atba'i wa ahbabi at-tariqatul qadiriyya, atba'i wa muridi الشيخ محمد الناصر كبرى، ورهبوا بسادتنا ولا أقول بضيوفنا، وهم أهل المكان وهم أهل الحفل، فالحفل لهم والجمع جمعهم.
والجماعة جماعتهم، والمريدون مريدوهم، والأتباع أتباعهم، والأحباب أحبابهم. أرحب بهم بين أحبابهم وأتباعهم ومريديهم. وأرحب بفضيلة الشيخ محمد ترات، رئيس جمعية اتحاد الجمعيات التي تحترم الإنسانية أو البشرية، من أكابر أتباع ومريدي شيخنا مولانا شيخ الطريقة القادرية النقشبندية مولانا حضرة شيخ الإسلام الشيخ محمود أفندي قدس الله سره العزيز، وأفاض الله علينا من إمداداته ومن أنواره ومن بركاته. كما أرحب بمرافقه العزيز الشيخ السيد الأستاذ طلحة، مرحبا بكما، حللتما أهلا ونزلتما سهلا، حياكم الله وبياكم، وجعل جنة الفردوس مثواكم ومثوانا، وشكر الله سعيكم وضاعف أجركم وكثر أمثالكم، ولا حرمنا من فضائلكم ومكارمكم. فجزاكم الله عنا وعن الإسلام وعن المسلمين وعن الصوفية، خصوصا أتباع الطريقة القادرية الناصرية. جزاكم الله أفضل ما جازي به عباده المحسنين، وسجل الله عملكم هذا في سجل عباده المخلصين. نرجو لكم إقامة طيبة مباركة فينا ومعنا، ونرجو أن يعطينا الله سبحانه وتعالى من بركاتكم ومن أمدادكم ومن أسراركم بسر وأسرار وأنوار سورة الفاتحة. To kafin na sauka da yawun Muhammadawa baki ɗaya, ba zan ce babban baƙonmu ne ya zo ba, zan ce babban ɗan gida na hango yana shigowa, ɗan gida hawa-hawa, musamman kuma wannan gida da wannan farfajiya da muke wannan taro, muke wannan biki a cikinta, wannan makaranta ta Ma'ahaduddini, wato Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar birni da kewaye. To da yawun Muhammadawa, Kadirawa, Nasirawa baki ɗaya, muna yi masa jinjina kuma muna yi masa maraba da fatan Allah ya riko da hannuwansa, Allah ya dafa masa irin niyyace-niyyacen alkhairi da yake da su na hidimta al'umma da addini. Allah ya dafa masa, Allah ya taimake shi, Allah ba shi nasara, Allah kuma ya ije dukkan abin iya kare sharrin dukkan mai sharri da kaidin mai kaidi. Na ce muku ɗan gida tsindim saboda tsohon ɗalibinmu ne na wannan makaranta tamu ta Ma'ahaduddini. Naka ɗan gida ne, Muhammadi ne gaba da baya. Muna masa maraba kuma mun yi murna ƙwarai da ganinsa, kuma Muhammadawa ya faranta musu yadda ya faranta mana, ya karrama gayyanmu, ya mutunta wannan gayya mu. Allah ya faranta masa, ya ci gaba da mutunta shi, ya ci gaba da ɗaukaka shi, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To da ƴan waɗannan kalmomi nake cewa Allah maimaita mana, ya sake maimaita mana. Ina fata yanzu da an shafa Fatiha za a tsara a tsare, ba ɗaukewa kowa ba. Kun ji dai na rage muku zangon mokibin takaitacce ne inda za mu je zangon mokibin namu, za mu tafi alabarkatun lahi. Ina fata a yi zikiri irin na kututturen dabino, a ware murya, a ambaci mahaliccin muryar da abin da yake ɗauke da muryar. Sarkin da ya halicce mu ya ba mu rayuwar kuma ya ba mu muryar, to mu ware ta a cikin ambatansa.
Irin yadda kututturen dabino yayi a masallacin ma'aikin Allah saboda tsananin bege da ƙaunar manzon Allah. Ko kuna zaton kututturen dabino ya fi mu ƙaunar manzon Allah? Mu zama da cikin azzakiruna Allah kathiran da kuma azzakirat. Ya ayyuhal ladina amanu kurullaha udhkurullaha dhikran kathiran wasabbihuhu bukratan wa asila. To Allah ya sanya wa cikin masu zikiri, Allah ya raya mu akan zikiri, ya kashe mu akan zikiri, ya tashe mu a cikin zakirai alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.